Cikamakon annabawa, fiyayyen manzanni, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk karantarwar shi abinda ta ƙumsa kenan, wato wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Shine yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karantarwar shi duk wata hanya da za ta iya wato hana ɗan adam zaman lafiya, sai aka taushe wannan ƙofar, aka haramta wannan aiki don ɗan adam ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwar shi. Har ya zo a wani hadisi da ake cewa Annabi yana cewa fitina bacci take yi, Allah ya tsine wa duk wanda yake tada fitina a cikin al'umma. Wannan menene yake nunawa? Shine duk wanda ya hana wa mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ya shiga cikin tsinuwar Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan ya zo a cikin ingantaccen hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga dukkanin ni'imomin duniya, ni'imomin rayuwa, ya ce abubuwa guda uku ne wanda Allah ya haɗa masu, to ya haɗa mai ni'imar rayuwa kowace iri. Ya zama na ka tashi da zaman lafiya a cikin wato garinka da anguwarka da inda kake rayuwa, ka tashi da abincinka, sannan ka tashi da lafiyar jikinka. Wa'annan guda uku, in ji Annabi, duk wanda ya same su to ya gama samun wato ni'imomin rayuwa ga baki ɗayansu. Hanyoyin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali su ne kamar haka. Abu na farko, imani da Allah mai girma da ɗaukaka da kuma tabbatar da tauhidi, wanda shine kaɗaita Allah a wajen ibada, wanda na daga ciki yawaita ayyuka na ƙwarai da kuma nisantar shirka. Wannan babban jigo ne daga cikin abubuwan da suke wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma. Ubangiji mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin littafin shi mai tsarki, Sura mai lamba 24, aya mai lamba 55, yana cewa Allah Ubangiji ya yi alkawali ga muminai waɗanda suke yawaita ayyuka na ƙwarai cewa zai tabbatar da su a doron ƙasa, zai kuma ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, zai wato tabbatar musu da addininsu wanda ya zaɓan musu, saboda suna bautar shi ba sa shirka. Allah ya ce duk wanda ya ƙi wannan to ya kasance daga cikin fasikai wanda suka kauce wa hanyar shi. Yana kuma cewa a Sura mai lamba 6, waɗanda suka yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka yi imani da Allah shi kaɗai ba su cakuɗa imaninsu da wani zalunci ba, ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wa'annan su suke da kwanciyar hankali da zaman lafiya, sannan kuma su ne shiryayyu. Kenan daga cikin abubuwan da malamai suka zazzakulo suke ba da shawarwari a kansu domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali shine kaɗaita Ubangiji wajen bauta, imani da Allah, inganta alaƙar mutane da Ubangijinsu, kyautata wannan alaƙa ta bauta wa Allah da yawaita ayyuka na ƙwarai, sannan kuma da nisanta shirka da dukkanin dangoginta. Wannan yana daga cikin wato abubuwan da suke wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma.